Mazan ba, ba matan ba, ba mazan ba, ba matan ba. Kun ga mata da tunaninsu, mazan ma da tunaninsu. Ba mazan ba, ba matan ba. Kowa da irin ɗabi'arsa, da tunaninsa da hankalinsa. Ba mazan ba, ba matan ba, ba mazan ba, ba matan ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake sarar ku a cikin wani shirin namu na Ba Mazan Ba, Ba Matan Ba. A farko zan ba masu kallo haƙuri saboda mun ɗauki dogon lokaci ba mu kawo muku ci gaban wancan labari ba na ainihin ɗan kasuwa da wata bayan Allah ta ribance shi. Wannan kuma ya biyo bayan ci gaba da aka samu ne bayan mun sa wancan rahoto, abubuwa da dama gaskiya sun faru, amma ba zan ce muku gashi gashi ba. Abin da ya faru dai shine auren wancan bawan Allah dai ya zo, ina jin an samu tangarɗa, ba ma an samu tangarɗa ba ne, an samu babban tangarɗa har ya zama dai matan ma dai ta koma gida saboda babu irin wulakancin da bata gani ba. Wancan ita da take kasuwa ta ainihin ribance shi har ya wulaƙanta 'ya'yan shi. Daga baya ma dai kuma nashi ma dai ya zo ya tsaya cak bayan ta yi abin da ta yi. To mun shigo cikin maganan bawan Allah da 'yan uwanshi sun kalli wancan shiri da muka yi. Abin da ya sa kenan ban kawo muku ainihin, ba zan kawo muku details ɗin abin da ya faru ba, kasancewa an shigo, iyaye sun shigo maganan da ainihin makamantansu. To amma mun ce za mu yi magana da ita baiwan Allah, mu ji yaya take ganin rayuwanta kuma menene ya hana ta ainihin komawa gidan mijin, sai har da muka shigo cikin ainihin magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Kina lafiya, baiwan Allah?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To sunana Salisu Umar Salinga daga Salinga TV. Kin gane na ai?
Na gane ka.
To ya ƙarin haƙuri kuma?
Alhamdulillah.
To sai a ci gaba da haƙuri. Yanzu nake gaya masu kallo cewa su yi haƙuri, ba zan kawo musu details gaba ɗaya ba saboda manya sun shigo magana, mu ma mun shigo maganan, har an samu dai da kin ce ba za ki koma gidan mijinki ba, amma yanzu kin ce kin haƙura ko?
Na haƙura.
Me?
Haƙura saboda Allah da kuma kai.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Duk tun da abin da ya faru ba wanda ya faɗa min abin da kai ka faɗa min, so na yi haƙuri na bar abun.
To.
Zan koma, na haƙura.
To mun gode ƙwarai da gaske, kuma insha Allah ina tabbatar miki ba zai ƙara aikata wani abu makamancin haka ba, insha Allahu rabbi.
Eh to Allah ya sa, amma har ga Allah duk randa makamancin haka ya ƙara faruwa sai dai in ji Allah ya san bashi da Allah.
Na'am. Ayi haƙuri, ayi haƙuri, in Allah ya so da haka ba zai ƙara faruwa ba. Kuma samun mace ma mace don dangane da abubuwan da ya faru ba zan iya kawo in ga masu kallo ba, amma gaskiyar magana kin yi haƙuri gaskiya, da ni ba taɓa ganin mace mai haƙurin irin ki ba bisa irin abubuwa da ita wancan mata ta abin nan da makamantansu. Amma don Allah kuma kada a tada maganan.
Ba komai, ya wuce, amma maza maza maza.
Eh. Ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, baiwan Allah. Eh, ayi haƙuri, kin haƙura?
Shikenan, na haƙura.
Yaushe za ki koma? Ko kuma ni in zo in ɗauke ki da kaina in mai da ki har a ɗakin mijin naki?
Zan koma tunda na ce na haƙura. Na haƙura, zan koma in Allah ya yarda.
To To na kuma gode tunda har an ga girma na, kuma ba wai na fi iyayenki ba ne.
Da Allah sabida kai. Ina cikin program ɗinka kuma na san ba za ka gaya min abin da zai cuce ni ba.
To To na gode.
Na yi haƙuri.
Ashe kina kallon programs ɗinmu?
Komai ya wuce. Ina kallo sosai, ina bibiyan ka.
To na kuma gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
To madalla, mun gode sosai, thank you.
To shi.
To madalla. Masu kallon mu, wannan baiwa Allah ita ce wanda mijinta aka ribance shi kamar yadda baku labari a cikin wancan shiri. Ba na so in tsawaita saboda gaskiya an shigo maganganun kuma sun roƙe ni cewa da Allah kada a sake tada ta da makamantansu. To wannan shi yasa da tuntun na riga na kawo muku ainihin kashi na biyu. To amma na gaya musu cewa mutane suna biyu na bashi, amma dole ne a ji muryarta ko a ji ainihin muryar shi. To sai na ce ita dai kawai bari mu magana ita a ji dai za ta koma gidan miji, domin gaskiya abin da ya faru babu daɗin ji. Allah dai shi kyauta. Kuma maza maza maza.
Kai, ni ma hadda ni dai maza maza maza, ni ma na ja mu kaina kunne, mu ji tsoron Allah. A madadin Suleiman mai sukus da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar da na shan gabatar nake cewa cikin kallon Salinga TV, ana subscribe din channels ɗinmu, ana share din videos ɗinmu, ana commenting. Mun gode.
Ba mazan ba, ba matan ba, ba mazan ba, ba matan ba. Kun ga mata da tunaninsu, mazan ma da tunaninsu. Ba mazan ba, ba matan ba. Kowa da irin ɗabi'arsa, da tunaninsa da hankalinsa. Ba mazan ba.